Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Da yarda Allah, a yau za mu fara sabon darasi a wannan channel ɗinmu mai suna Mubaraki TV. Za mu yi magana ne akan word processing program mai suna MS Word. A taƙaice, menene MS Word? MS Word wani program ne wanda ake rubutu da adana rubutu a cikinsa. Menene kuma muhimmancin wannan program ɗin? Na ɗaya, rubutu da adana shi. MS Word ya yi fice a duniya wajen rubutu da adana rubutun a sauƙaƙe. Na biyu, sauƙi. Kamfanin Microsoft sun yi ƙoƙari wajen sauƙaƙa wannan program ɗin ga ma'abota amfani da shi. Yana da sauƙi wajen koya da sauƙi gurin amfani da shi ɗin. Na uku, damar amfani da shi. MS Word yana amfani a yawancin operating system na kwamfuta, musamman operating system mai suna Windows. Ba a kwamfuta kawai ake amfani da shi ba, har a wayoyinmu na Android yana amfani wannan application ɗin. Na huɗu, kwafin aiki. Me muke nufi da kwafin aiki a nan? Muna nufin wannan program ɗin yana ba da damar kwafo wani rubutu a wani program ɗin zuwa cikin MS Word. Misali, daga Google in kana bincike, za ka iya ɗauko rubutun zuwa MS Word. Sannan daga PowerPoint zuwa shi MS Word ɗin da sauran wasu programs ɗin. A wannan tutorial ɗin namu, ko na ce darasinmu, za mu mai da hankali gurin koyarwa daga ƙanana har zuwa manyan design. Ina nufin daga normal design har zuwa professional design da yarda Allah. Kamar yadda ake rubuta saƙo har zuwa yadda ake zanawa, ko na ce har zuwa yadda ake yin sticker ta biki ko ta sauka ko ta birthday da sauransu. Ku kasance da wannan channel ɗinmu mai suna Mubaraki TV. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.